Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka. A jiya mun tsaya ne a inda ake nuna irin son da Alhaji yake nuna wa Lubna, wanda aka nuna soyayyen da yake nuna mata ma kusan har yafi yadda yake nuna ma 'ya'yansa, wanda hakan ya janyo mata tsana a wajen Hajiya da kuma 'yarsa Nafisa. A nan muka tsaya jiya, yanzu ko za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Irin yadda marubuciyar labarin Jasmine ta yi bayanin yadda Jasim da matarsa Mahira suka gabatar da first night ɗinsu, shi yasa Nafisa ta shiga wani yanayi. Sai matsa kafarta take yi gaba ɗaya ganin abin take a idanta, yadda take imagining abin kamar a gabanta ake yi. Ta rungumi filo tana murmushi. Ina ma ita Jasim yake wa wannan abin, ina ma tana da wani da zai mata irin yadda Jasim yake wa Mahira. Ta mirgina gefe, ta ji Rahama ta shure ta da kafa. Ta ɗan ja gefe tana tuno post ɗin yau. Tunda ta karanta da yamma ta kasa samun nutsuwa, ta sha karanta bayanai makamancin haka, amma na yau daban ne. Tana karanta abin na shigar kowane lungu da saƙo na jikinta. Ta karanta page ɗin ya fi sau 10, gaba ɗaya page ɗin yau ya tafi ne a wajen daren farkon waɗannan ma'auratan. Ta san Jasim da Mahira ƙirƙirarrun mutane ne, amma karanta abin da suka yi ya tado mata da muguwar sha'awa, domin ko kiss da ta ga an yi a fim yana ɗaga mata hankali, balle kuma a yanzu da aka bayyana abubuwan da ya sa just karanta shi ta ji daɗi a ranta. To ina ga an mata abin da ta karanta ɗin. Bacci faufau ya ƙaurace wa idanunta a wannan dare. Ta duba agogon wayarta ta ga ƙarfe 11:30 na dare. Ta tashi ta je ta yi fitsari cikin banɗakin da ke cikin ɗakin, ta dawo ta kwanta, amma still ba bacci. Idanta ta rufe ganin abin da Jasim da Mahira suke yi take yi. O at least yanda kwakwalwanta ke karanto mata kenan. Ta ci gaba da tunani tana yi tana limshe ido, ƙarshe kamar wani shigowar alert haka jikinta ya tuno mata wani group da aka taɓa sa ta a Facebook na iskanci. Shedan kenan, duk wani hanyar sabo zai dinga bayyana maka shi, ko da ka manta zai tuno maka da shi, ko da baka da halin yi zai dinga buɗe maka hanyar har sai ka yi. Idan ka fi ƙarfin zuciyarka ta hanyar askar, sai kaga duk inda ya bullo zaka na zille masa. Hakan ba shine zai sa ya ƙyale ka ba, hasali ma zai dinga lalubo maka sabo ta yanda ba za ka ɗauka babban laifi ba ne ba, kafin ka ankara har sai ka yi nisa da aikata shi. Amma yawan askar yana sawa ta kowane hali za ka iya kiyayewa insha Allah. Sai dai kuma still Allah zai iya jarraba ka, but the best part shine a duk lokacin da ka ankara ka tuba, Allah gafurur rahim ne, zai gafarta maka. Mu yawaita istighfari yan uwa, yana yaye matsaloli da damuwa, kai har da talauci. Ta jima da fita daga group ɗin, amma sanin abin da ake turowa a group ɗin ya sa hankalinta ya karkata zuwa ga nemo group ɗin. A lokacin da aka sa ta a group ɗin tana da ƙarancin shekaru, dududu bata fi shekara 14 ba. Tana ganin irin sakonnin da ke shigowa a group ɗin ya sa ta yi maza ta fita da kanta bayan ta ja Allah ya isa wanda ya sa ta a group ɗin. Ba ta iya tuno exactly sunan group ɗin. Ba ta iya tuno exactly sunan group ɗin ba, amma lokacin da ta searching sunan da take tunanin yayi kama da wancan group ɗin, nan kuwa ta ga abin da take nema. Hankalinta kwance ta shiga group ɗin, tana karanta labaran batsa da aka riƙa turowa. Nan ta ga abin da aka rubuta a labarin Jasim na fila ne, compared to wanda take karantawa a nan. Ta ci gaba da navigating groups ɗin da suke alaka da abin da take karantawa. Ƙarshe wani link da aka turo ta shiga wanda ya kai ta wani porn site. A nan Nafisa ta jawo earpiece ta saka ta fara kallo. Bata ankara ba da kallon ba sai da datar ta ƙare. Ta yi tsaki ta ajiye wayar ta ce sai gobe ta yi recharging, sai gobe ta yi recharging ta yi subscription. Sai dai tana ɗan tura wayar gefe shedan ya ce, "Ina, ai yanzu ma muka fara Nafisa." Zuciyarta ya kwaɗaita mata da ta ƙarasa wanda ta fara kallo tukunna kafin ta kwanta. Ta ɗau wayar ta yi recharging 1000 daga bank, ta yi sub na 1G, ta ci gaba da kallo. Bata ankara ba sai da alarm ɗin Rahama ya buga na ƙarfe 4:30 na safe. Ta yi saurin kashewa lokacin da Rahamar ta tashi tana ƙoƙarin shiga banɗaki. Sai a lokacin ta lura ashe wayar ma ta kusa mutuwa, sauran 2%. Ta yi saurin kashe datar sannan ta ta sakala wayar a caji saboda akwai wuta. Da Rahama ta fito ita ma ta shiga toilet ɗin don ta yi fitsari. Sai a lokacin ta ga ashe ta jike sharkaf.
Ashe haka ake jin daɗi? Wai a hakan ma ba a yi ba kenan, daga kallo da karatu kawai, ta faɗi a ranta. Ta tsarkake jikinta sannan ta fito, tana ganin Rahama na rakatain alfajiri, ta bi lafiyar gado sai bacci. Da ta farka, bata farka ba sai ƙarfe 8:30. Nan ma Zahara ce ta zo ta tashe ta, wai Hajiya na neman ta. A darare ta shiga ban ɗaki saboda yadda kanta ke sarawa, ta yi alwala ta fito, ta yi sallan asuba a gurguje sannan ta fito. "Baki bacci ba ne?" Hajiya ta tambaya lokacin da ta fito da ta ɗan tura baki. "Wallahi wani littafi nake karantawa, ban ankara ba har ƙarfe 1 na dare kafin na kwanta." "Yayi miki kyau ai, kin san dai kin kusa koma makaranta. Irin karance karancen nan yasa yaron can ya zo yana hayaniya akan result ɗin ɗinki kwanan baya." Woma ta buɗe ta ga sauran chips da kwai da ke ciki ba yawa, da alama ita da Hajiya ne basu karya ba. Ta sa fork ta fara ci. "Nafisa, ba na son wannan karan a samu matsala da karatunki. Na tsani haɗa ki da Lubuna da yaron nan yake yi. Yadda kika fita kyau haka nake so ki fita ilimi." "Hajiya, carry over ɗaya ce fa. Ya Abdallah ke ta faɗa wancan karon, kuma idan na gyara an wuce wajen ki kenan." Ta kurbiti ta ce, "Lubuna fa ba wani ilimi gare ta ba. Don kawai ta iya turanci ne, shine don kawai ta iya turanci ne ake ganin tana da ilimi, kuma duk wayewa ne sai ta ga sai ta kuma duk kwayya ne sai ta ga mutane ta fara turanci kamar Mungo Park. Kin ji dai na gaya miki." Tafiyar Hudu kafinta ya sa Nafisa ba ta da tsayayyen saurayi, dama official boyfriend ɗinta Hudu ne. Bikin yayar Zubi ake ya sa ƙwace kwam Nafi ta koma gidansu Zubin da zama tun ranar Litinin. A wannan hidimar ta haɗu da Faisal, wanda ya kasance ɗaya daga cikin abokan ango. Bayan sun exchanging contact, ya mata alkawarin zai zo gidansu kafin ya tafi. Abin da ya sa ta bashi namba, ta bashi dama zuwan shi na farko sunan shi wato Faisal. Na biyu kuma duk da ba wani kyau ne gare shi ba, amma dai dogo ne. Ta tsani guntun namiji. Ba don Hudu ba ba ta tsayawa hira da guntun saurayi. Ranar da Faisal ya zo, cikin motarsa ta shiga suke hira. Motar tinted glass gare ta. Suna cikin magana ya ɗaura hannunsa kan cinyarta. Ta ɗan yi ƙoƙarin janyewa, ya riƙe hannun yana faɗin, "Baby, jikinki laushi." Bata hana shi ba sai ta yi murmushi. Da ta yi ɗan bata hana shi ba sai ta yi murmushi da ta yi dan ta ji daɗin yadda yake murza mata hannunta a hankali. Ranar dai hiran su ta karkata zuwa maganganun ta da sha'awa ne. Faisal ɗan Jos ne, manaja ne a wani gidan mai, ba ƙarami ba ne don ya kai 34 years. Hakanan mutum ne da ya ƙi aure, kuma kwana da mace tamkar kwana da filo ne a wajensa, tsabar sabo. Hakanan zai iya kashewa mace ko nawa ne don ya samu kanta. Faisal bai bar gidansu ba sai da ƙarfe 10 na dare ta ɗan gota. Nan ma shigowar motar Alhaji ne ya ankarar da Nafi, ta yi sauri ta yi masa sallama. Alhaji baya son hiran dare sosai, ko Hudu da ya bashi damar zuwa sai da ya bashi lokaci. Zai iya zuwa sau uku a sati, kuma hira zuwa ƙarfe 9:30 na dare ya bashi. Ba Hudu ya tafi sabis ba, ba Hudu ya tafi sabis ba, wa ya zo kika tsaya har dare a waje? Alhaji ya tambaya bayan ta masa sannu da dawowa. "Dama ban fita da wayata ba ne, shi yasa ban san lokaci ya ja haka ba. Waye shi?" Dan uwan su Zubai da ƙawata ce, Faisal sunan shi. Bana son hira cikin mota, sannan ki rinka kiyaye lokaci, ya faɗi yana wucewa. Ta sauke ajiyan zuciya sannan ta fito da wayarta ta cusa cikin bra, sannan ta bi ta ƙofar waya ta shige gida. Faisal bai bar ta haka ba, da ya isa ya kira ta suka ci gaba da hira har ƙarfe 12 saura. Shigowar Rahama ɗakin ne ya sa ta yi masa sallama ta katse kiran. Rahama ma kallo ta tsayaye a falo, da tuni ta yi bacci. Hirar da suka yi ya motsa sha'awarta, wanda dole sai da ta yi kallon phone sannan ta iya yin bacci. Washe gari Faisal ya zo yi mata sallama saboda zai wuce Jos. Da yamma ya zo ƙarfe 4:30. Bata jima dawowa daga school ba. Yau ma hannunsa riƙe da nata suke hiran, sabanin jiya da ta ji wani iri har take ɗarɗar, yau normal ta ji. Sai da ya mata sallama zai tafi ya ce, "Baby, ina neman alfarma a wajenki, ina fatan ba za ki hana ni ba." Ta yi murmushi ta ce, "Faɗi, menene?" "Kin san dai zan yi missing ɗinki sosai. Ni da ganinki sai nan da sati ɗaya idan na shigo Bauchi. Shi yasa nake son na samu abin da zan dinga tunawa da ke." "Hoto na?" Ta faɗi tana kallon shi. Ya girgiza kai tare da matso da fuskarsa daidai daidai tata.
Har suna jin numfashin juna. "Sorry baby." Kafin ta ce wani abu ya haɗe bakinsa ya fara kissing ɗinta cikin ƙwarewa, tun tana muƙomuƙon ƙwacewa har ta ware ta fara biye shi kamar yadda ta karanta kuma take gani. Sun jima haka kafin ya sake ta ya ce, "Zan dinga tunawa da wannan har rana har sati ya zagayo." Da ƙyar Nafisa ta iya fitowa daga motarsa saboda abin da suka yi ya kashe mata jiki. Dama haka kiss yake, dama haka ake ji, abin da yake yawa kwakwalwarta kenan har ta shiga gida. Mu masu rubutu mu ji tsoron Allah, mu tuna za a tambaye mu akan abin da muka sarrafa alƙaluman mu. Kada mu mai da rubutu erotic scene ya zama abin jawo mana audience. Yes, zai jawo, but then idan rubutunmu zai zama trader na sawa wasu su lalace, dan menene ribar rubutunmu? Yan mata, zaurawa da matan aure masu kallon batsa da karance karancen batsa, mu sani Allah na kallon mu. Sannan fa irin waɗannan abubuwan ke sa yawan mantuwa, rikicewa, toshewar ƙwaƙwalwa, uwa uba ya jawo mana musiba da fitintunu wanda muke ganin su a yanzu a zahiri. Me ya kawo yawan rape cases da ake a doron ƙasa? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kunno wutar fitina. Bayan zunubin da ake samu, Allah ba zai barka haka ba, sai ya jarabce ka. Wani lokacin ka rasa me kai wa Allah ya jarabe ka haka. Wanda tiny tiny things ɗin da kake rainawa su suka sa Allah ya jarrabe mu, yake jarraba mu wani lokacin. Irin wannan ɗabi'a yake sa mu zama less productive, saboda kwakwalwar mu ta toshe, sai ya zama tunanin mu ma ya canja, ya zama ba ma iya yin abin da zai jiyar da mu ci gaba ko mu ciyar da al'ummar mu gaba. Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon rubuta abin da zai amfani jama'a, ba abin da zai jawo fitina ga al'umma ba. Amin. Daga nan fa na fita makalewa Faisal saboda abin da suke yi. A hankali hankali har oral blowing take masa, ita ma yana mata yadda za su je daɗi. A haka suka share wata 2 tare. Idan Alhaji na gari da wuri yake zuwa, saboda ta san Alhaji baya dawowa da wuri, kar ya zo ya tadda su a hira cikin mota bayan ya hana. A zuciyar Faisal yana so ya gama dasa wa Nafi zumar abin kafin ya kawo mata babban manufarsa wanda ya tabbata a lokacin ba za ta ki ba. Sai dai Allah ya nufi Nafisa da rabo lokacin da aka masa transfer zuwa Kaduna. Ranar da ya zo da niyyar ya lasa, sai su kuma ya kasance tana period. Dole dai abin da suka saba kawai suka yi. Tafiyar Faisal ya sa Nafisa mannewa kallo da karance-karancen batsa, saboda Faisal ya ƙara sabar mata jin daɗi. Wasa-wasa suna waya da Faisal akai-akai har abin ya ja baya, saboda ya riga ya samu wata a can, gashi baya zuwa Jos ma sai ƙarshen wata, balle idan ya je Jos ya ƙara Bauchi. Duk cikin lamarinta bayan Faisal ba mai irin wannan manufa. Wani Kabir ne ma wani lokacin ke ƙoƙarin taɓa ta, ita kuwa yadda take ganin muninsa har ta fi ta Hudu ya sa ba da sake masa ba. Abin da yasa take sauraron sa ma saboda yana da kuɗi ne, kuma tun zuwansa na farko ya fara sake mata kuɗin. Ta sa a ranta za ta katse shi kafin su rabu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan gurin, sai kuma zuwa gaba in Allah ya kai mu sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.